Uba. Wuce. Mai anguwa Sufiyano, Allah taimake ka. Mantare na Amadu, ana tambaye ka, kuma mantari na tambaye ku, kuma na biɗi soja na tambaye shi, kuma na biɗi Alhaji Sani na tambaye shi, kuma na tambaye Azuka na tambaye mantari mai fata na tambaye
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, gani ga Abdulrazak Ebola Doki kamar yadda kuke kallo. A da wannan muhimmin hira tun ce za mu yi ta, kuma sai gashi yanzu sai Allah Ubangiji ya sa za mu yi ta a wannan rana.
wanda ni ce kama to ka miƙa ma ɗan goyi tare na Amadu nan
Akwai hira da muka da Abdulrazak Ebola a baya wacce in ba ku manta ba kun ji mu da shi har yake maganar cewa aure lokaci ne, to kuma yanzu gashi Allah ya kawo mana lokaci.
akwai hali a ɗauko a ba
To gani ga Abdulrazak Ebola, kafin mu dan tattauna abin da mu tattauna da shi, zai fara ga al'ummar duniya ga baki ɗaya wato muhimmin abin alheri wanda ya same shi, kuma insha Allah rabbi za ku ji daga bakinsa.
yaki ɗin ka dogo da hannu da Akwai damben Kano Hajima sun yi isa, sun bai
Wato ina gayyata yan uwa da abokan arziki zuwa wurin ɗaura aure na wanda za a yi ranar Asabar ta sama, Asabar banda ta gobe ta sama.
Na
sun yi duda, sun bai
Yawwa, ya gama June on 5 kenan.
eh
To ina gayyata yan uwa da abokan arziki, duk masu san irin harkar sana'ar mu.
wasu dai
na
Ina gayyatan kowa, yan uwa da abokan arziki, dukan wani musulmi da magoya bayan mu ma da wanda suke kallon harkar sana'ar mu.
har sun bizine saboda kashe ka dogo to
Ina gayyata su zuwa wurin ɗaura aure na.
To Abdulrazak Ebola, wasu zai yiwu ko da aibi ne wanda aka tattaura za su gani wannan ɗaurin aure a ina ne za a tare a ɗaura wannan aure?
ba su kashe sai dai
Eh, aure za a tare ne a Kano nan za a ɗaura aure.
Eh,
Yawwa, a masallacin Umar bin Khattab nan za a ɗaura auren.
arewa in na ɗauka
wacce unguwa ce?
Wanda yake na dangi.
ken ka sai in ga arewa sun manta kamar
Dangi, a nan za a tare za a ɗaura aure, kuma kana gayyata kowa da kowa baka
Ina gayyatan kowa da kowa da abokan arziki, ban ƙyale kowa ba.
suna sama ɗan goye.
To alhamdulillah, Abdulrazak Ebola, akwai mutane jiya suna ta bugo waya suna cewa wai suna ji an ce an sa muku mota kai da Bahagon Mai Takwasara a jiya. Wannan magana ya take, da gaske ne ko dai faɗan mutane ce?
Ni ma dai ina ji a bakin mutane amma
Alhaji Abba Dawaki shi na jiya ce, Allah ya daɗa matsoho basira, ya za ka faɗi da ƙarhi a
insha Allah sabuwar mata sabon mota kenan. In Allah ya
Wato kana ganin Ebola, wato sabon mata sabon mota, ko kana samun ya ci mota?
Insha Allah, by the grace of God amma an wuce da wannan wurin.
Kamar yadda ka ce neman saka gida mai ido buɗe, kuma ga shi an ce ga mota an sa, kuma sannan ga kuma shi kuma ga biki ya zo a lokacin, ka ce kawai sai tafiya.
hauka bana Bello kaka ba ya sai da mota shi ya ba su ma, ya ba su malam da boka su can, don ɗai Asabar ka dogo to ba su kwashe sai jalla.
Sai tafiya da me za a jira. Ni amma ba wanda ya kira ni kuma ina kai kaina, na fi son je inda zan je a mutunci. Yawa, ba na kai kaina inda Allah bai kai ni ba, ko ba na kai kaina domin ina nema in samu a wurin, ko ina tunanin zan samu wani abu a wuri. A'a, ba na zuwa inda ba a neme ni ba. Yawwa.
Ta zai Ebola, Abdulrazak Ebola, akwai damban ku a baya bayan nan wanda aka gani ke da Alƙalin Bello a jihar Katsina, wanda Alƙalin Bello ya nasara ya bige ka. Mutane suna ta raɗe raɗin, wasu suna ta tunanin kamar Alƙalin Bello ya zo ya ninka kama a kisa ya wuce ka. Wato mu dai wanda muke ɗauka dai mun sani, amma muna so ka masu saurare bayanin yanzu tsakanin kai Alƙalin Bello kisa no da nawa ya riƙe?
Har yanzu ina gaba da shi. I senior him har yanzu 7-6 muke ni da shi.
Har yanzu 7-6.
Ya mun shida na mai bakwai.
Eh, akwai ragowar guda ɗaya wanda To Ebola, ana ganin cewa yanzu ɗan Alƙalin Bello ya biyo ka yake so ya rama ɗayan nan kafin biki.
Akwai guda ɗaya a kansa.
Ya kake ganin za ka ba fansa?
Lafiya lau, wani zan ba shi me a cikin wasa ne, ai abokin neman abinci na ne, sai da shi zan yi, sai da ni zai yi.
Gaskiya.
Wannan ba wani abu ne, ni faɗuwa dan ba ya sana'a ce, duk wanda ya ce baya faɗuwa ai bai zo dan ba. Ko
To Abdulrazak Ebola, a wannan biki naka da za a yi akwai wani shahararren wasa wanda ka tanada wanda za a buga na wasan dambe bayan an dawo daga bikinka?
Eh, akwai wasa wanda za a yi insha Allah, akwai wasa wanda za a yi.
To kamar wanne?
Akwai wasa da za a yi na kwambe, sai wannan gado na mawasa, akwai wasa hawan ƙaho, sannan kuma an tashi da yamma akwai wasa na dambe wanda za a yi a nan in Allah ya yarda.
Eh, eh. To a kun ji Abdulrazak Ebola kenan, wannan gayyata ce ta muhimmiyar gayyata wanda yawa al'ummar duk duniya gabaki ɗaya. In Allah ya so yadda kuma kowa zai ji wannan gayyata da Abdulrazak Ebola ya yi wacce za a yi wannan bikin nashi idan Allah ya kai mu. Kuma in Allah ya so yadda kun ji Abdulrazak Ebola ya ce shi a shirye yake ga duk wani wanda zai zo kawo dambe, dama shi wancan dambe ma da ake raɗe raɗin an sa musu neman damben yake, kuma idan an sa ya ce zai je kowaye. Abdulrazak Ebola, saboda lokacin dambe ba lokaci, mun gode, Allah saka da kai.
Na gode ni ma.
Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo. Garkuwan Yahaya Tarasa da gurmaɗa.
Wato ya rama, ya rama kamar yadda kuke kallo. An bige wato autan Bahagon Musan Kaduna, wato kamar yadda kuke kallo.
Ala gaba gaba da gaba ba, kura ina mazan na kamar ma, yaro ka shekara alawashi, har shekara ta zo bai ba, taho da bindiga baba, taho da bindiga in shiga ya, wanda shi.
To ga dai mana tsakanin autan Alikanin Bello da shi da shagon Ebola. Ga dai damban nan, ga damban nan. Autan Alikanin Bello, dogon Ebola. Ga dai damban nan. Ya ake? Magana nake ma aida. Magana nake ma. Ga dai damban nan an dawo wato turmi na biyu kamar yadda kuke kallo. Wato yaron nan dai ɗan naci ne, ɗan banza baya gajiya.